مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 20 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasaru Shu'ab al-Iman, hadisan Aljami'u li Shu'ab al-Iman na al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a shafi na 39 insha Allah, mu ƙarasa bayani game da rashin imani na 17, wato shine bayani na biyu akan neman ilimin addini. Al-Imam al-Baihaqi ya tabbatar neman ilimin addini reshe ne daga cikin rassan imani. To a ƙarshen wannan babi sai ya kawo hadisai guda biyu waɗanda suke nuna bambancin ilimin addini da sauran nau'ukan ilimi. Wato akwai bambanci a tsakanin ilimin addini da duk wani nau'in ilimi da ka sani. Ya kawo hadisai waɗanda suke tabbatar da wannan. Hadisi na farko yana tabbatar mana shi ilimin addini Allah yana ɗauke shi a ƙarshen zamani. Banda ilimin addini babu wani ilimi da ya samu wannan tabbaci daga bakin manzon Allah. Ilimin addini Allah yana ɗauke shi daga duniya gaba ɗaya a ƙarshen zamani. To kaga wannan yana nuna falala da kuma muhimmancin ilimin addini ga musulmi. Ya ce wa fi sahihaini, hadisin ya zo a Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim min hadithi Abdullahi bin Amrin ibn al-Asi, hadisin Abdullahi bin Amr ibn al-Asi radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda. Da wannan hadisin na Abdullahi bin Amrin, Abdullahi bin Amrin ya ce sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai kawo kalmar anan ba. Manzon Allah ya ce inna Allah, lallai shi Allah, la yaqbidul ilma, baya karban ilimi intiza'an ta hanyar fisgewa. Allah baya karban ilimi ta hanyar fisgewa. Yantazi'uhu minan nasi, ya fisge daga wurin mutane. Asali a hadisin yantazi'uhu minal ibadi, minal ibadi, ya kawo kalmar minan nasi. Walakin sai dai yaqbidul ilma, Allah yana karban ilimi ne bi qabdil ulama'i, ta karban rayukan malamai. Hatta idza lam yubqi aliman, yau da gobe ana ɗaukan malamai ɗaya bayan ɗaya har sai an waye gari babu sauran masani, shine lam yubqi aliman, babu sauran wani malami. Kaga kenan an gama ɗauke ilimi daga duniya. Saboda haka yasa mutuwar malami babban gibi ne ga al'umma, gibin da ba a cike shi. Domin duk mutumin da zai taho ba zai iya cike wannan gurbin ba, sai dai ya ba da nashi taimako gwargwadon baiwar da Allah maɗaukaki masa. Allah yana ɗauke malami da iliminsa. To yau da gobe za a wayi gari duniyar gaba ɗaya babu sauran masani. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan.
Hatta iza lam yubqi aliman, har sai ya zama babu sauran masani da ya ragu, ittakhadha nasu ru'usan, sai mutane su riƙi shugabanni juhalan, jahilai. Idan ya zama babu sauran masana a duniya, sai a waye gari mutane sun riƙi jahilai su ne shugabanninsu. Fasu'ilu, a musu tambaya, fa'aftau, su ba da fatawa bi gairi ilmin, ba tare da ilmi ba. Fadallu, sai su bata, wa adallu, kuma su batar da mutane. Kaga ya nuna amsa fatawa tana da haɗari, domin idan ka amsa fatawa akan ƙarya, kana bata kuma kana batar da mutane. Allah ka tsare mu. To wannan hadisin na Abdullah bin Amrin hakika hadisi ne wanda yake ɗauke da ilimi muhimmi, yana ɗauke da wani ilimi muhimmi, saboda annabi yana ba da labarin al'amarin gaibi, al'amarin da bai riga ya auku ba. Manzon Allah yana gaya mana duniya ba za ta ƙare ba sai an ɗauke ilimin addini gaba ɗayansa. Za a wayi gari duniyar babu sauran masani, amma kuma bai hana a samu 'yan karambani waɗanda za su ce su ma malamai ne. Don haka da a musu tambaya su ba da amsa, kuma wannan tambayar amsa da suka bayar ɗin ba na ƙwarai ba. Shi yasa manzon Allah ya ce bi gairi ilmin, sun ba da amsa babu ilimi. Allah ka tsare mu. Mun yi sharhi game da wannan hadisin darasin alhujjat fi bayan mahajja, darasi na 132. Shi wannan hadisin al-Imam Bukhari ya ruwaito shi, yana babu kaifa yuqbadul ilmu, yayi babi musamman. Al-Imam Bukhari ya ce ta yaya Allah zai ɗauke ilimi daga doron ƙasa, sunan babin kenan. Babu shakka Allah zai ɗauke ilimin addini daga doron ƙasa, wannan babu makawa. Amma shin ta wace hanya ne Allah zai ɗauke ilimin? Shine hadisi na 100, don wannan hadisin ya kawo shi a farkon farkon littafinsa Kitabul Ilmi. Kuma al'imam Muslim ya ruwaito shi, shine hadisi na 2673. Riwaya sai yana cewa hatta iza lam yatruk aliman, lam yatruk aliman, har sai an waye gari Allah bai bar sauran masani ba, Allah ya ɗauke masana gaba ɗaya. Allah ka tsare mu daga wannan zamani. To asali wannan hadisin kamar da kuka ji Abdullahi bin Amr shi ya ruwaito shi, kuma Abdullahi bin Amrin a bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a garin Madina yake zama ba, ya zauna a gurare da yawa, ya zauna a Siriya, ya zauna a Misra, ya zauna a Makka. Saboda haka yasa aka samu sabanin fahimta game da asalin ma inda ya rasu. Amma dai zuriyarsa suna cewa ya rasu ne a Damascus a Syria. To ana nan wani lokaci sai ya taso daga inda yake, sai ya taho aikin hajji. To sai ya biyo ta Madina saboda ziyaran sahabbai da kuma ziyarar masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To akwai Urwatu bin Zubair, shi kuma Urwatu bin Zubair yaron Az-Zubair bin al-Awwam, amma ba sahabi ba ne, ba sahabi ba ne. Shi Az-Zubair bin al-Awwam ya haife shi a bayan rasuwar manzon Allah. To sai zama Aisha ta riƙe shi a hannunta ya girma, a hannunta ya yi karatu, Urwatu bin Zubair. To lokacin da Abdullahi bin Amr ya iso garin Madina, to da zaran an ji cewa ga wani sahabi ya zo gari, almajirai tururuwa suke zuwa gare shi saboda su ɗebi hadisan manzon Allah. A lokacin da aka zo gurin shi sai ya karanta wannan hadisin. Da ya karanta sai shi kuma Urwatu bin Zubair yana gurin, ɗan goyon Aisha. Da ya ji hadisin ya ce sai ya koma gida ya samu matar manzon Allah Aisha tana nan dare a lokacin. Da ya zo ya ce falamma haddastu Aisha ta bizalika, ina zuwa na ce mata mun yi bakon malami. Ta ce waye? Sai ya ce Abdullahi bin Amrin, sahabin manzon Allah, kuma ya karantar da mu hadisi. Wannan hadisin ban taba jin shi ba. Sai ta ce karanta min hadisin. Ya ce falamma haddastu Aisha ta bizalika, A lokacin da na karanta ma Aisha wannan hadisin, a'zamat zalika wa ankaratu, sai ta girmama maganan, wato maganan ya mata girma, kuma sai ta ƙi hadisin, wato abin bai kwanta mata a rai ba, saboda ba ta taɓa jin wannan hadisin daga manzon Allah ba, ba ta taɓa jin wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ta ce mar, a haddasa ka annahu sami'a nabiyya yaqulu bi haza, yaqulu haza? Ka tabbata Abdullahi bin Amr ne ya karantar da kai wannan hadisin? Sai Urwa ya ce babu shakka haka ne, ai ba ni kaɗai ba ne, mutane da yawa sun haɗu, Abdullahi bin Amr ya karantar da su wannan hadisin. Shikenan sai ta yi shiru, ba a sake magana ba sai da shekara ta zagayo. Shekara na zagayowa, Abdullahi bin Amr ya sake biyo garin Madina zai wuce Makka, ya sake biyowa. Shi yasa Urwatu ya ce hatta idza kana qabilun, sai da shekara ta zagayo da Abdullahi bin Amr ya zo garin Madina, aka sake tururuwa ana ɗaukan hadisi. Qalat lahu, sai Aisha ta kira yaron yarta Urwatu bin Zubair, ta ce mar, inna ibn Amrin qad qadima, na ji gari, wato ana ba da labarin cewa Abdullahi bin Amrin ya iso garin nan. To abin da nake so da kai, falqahu, ka je ka sake haɗuwa da shi. Summa fatihuhu, idan ka haɗu da shi sai ka sake tambayarsa, hatta tas'alahu anil hadisi, amma kar ka tambaye shi a gaban mutane, ka same shi da kai da shi, ka sake mar tambaya game da wannan hadisi alladhi zakarahu laka. Ka ce mar, Abdullah bin Amrin, ka tuna hadisin da ka karantar da ni fil ilmi, game da cewar Allah zai ɗauke ilimi nan gaba? Ƙala, sai Urwatu bin Zubair ya ce an gama. Ya zo ya samu Abdullah bin Amrin, falaqituhu, da na haɗu da shi, fasa'altuhu, ni kaɗai daga ni sai shi, na ce mar, ya kai sahabi, bara ka karantar da wani hadisi, ina son ka sake gaya mu. Fa zakarahu li nahwa ma haddasani bihi. Ya ce wallahi sai ya karanta mun hadisin wasali ɗaya bai canza ba. Kaga himmar sahabban manzon Allah, wasali guda bai canza ba. Ya ce fi marratihil ula, kamar yadda ya karanta da ni a wancan karo haka a wannan karon ya gaya min hadisin nan babu bambanci. Urwa ya ce ina zuwa na samu Aisha, fa akhbartuha bi dhalika, sai nace ai na ga abin mamaki. Ta ce menene? Ta ce na tambaye shi ya karanta min hadisin nan sak yanda ya gaya mana bara. Sai Aisha ta ce ma ahsabuhu illa qad sadaqa. Ta ce babu shakka Abdullahi bin Amr ya faɗi gaskiya, manzon Allah ya faɗi wannan magana. Arahu lam yazid fihi shay'an wa lam yanqus, ina ganin bai ƙara komi ba kuma bai rage komi ba, bai ƙara komi ba kuma bai rage ba. Al-Imam Nawawi da yake sharhi game da wannan hadisin, sharhu sahihi Muslim, a juz'i na 16 shafin 169, ya ce wa inna Aisha qalat fi Abdullah bin Amr laysa ma'anahu annaha tahamatu. Kar ka ɗauka wai a lokacin da aka gaya ma Aisha tana tuhumar Abdullah bin Amr akan yayi wa Annabi ƙarya, ba haka ba ne. Lakinnaha khafat an yakuna ishtabaha alai. Abin da ya faru shine bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ilimi yayi ta shigowa, to sai ya zamanto sahabbai suna ta ɗaukan ilimin baya ga ilimin da suka samu a wajen manzon Allah. Idan dan Kiristoci na musulunta, Yahudawa na musulunta, malaman Kiristoci suna zuwa da ilimin Bible da ilimin wato Attaura da Injil, to sahabbai kuma sukan so su ji wannan ilimin. Saboda haka yasa take gudun kada fa Abdullahi bin Amrin daga cikin ilimin da aka samu daga Ahlul Kitabi ya kuskure ya dangana wannan ilimin ga manzon Allah. Shine abin da take tsoro. Take shi yasa ta ce bari ta mai jarabawa. Bayan shekara guda ta ce aje a tambaye shi. Falamma karrarahu marratan ukhra, da ya sake maimaita hadisin babu canjin wasali, wasa bata alai, Galaba ala dhanniha annahu sami'ahu min annabi. Saboda haka yanzu sai ta tabbatar babu shakka Abdullahi bin Amr wannan hadisi ne da ya ji shi daga manzon Allah, ba wai al'amarin ya rikice mai ba ne. To shine sai al-Imam Nawawi bayan ya kawo wannan labari sai ce fihi tahdhiru. Kaga a wannan hadisin ya ɗauke da abubuwa da yawa, wanda daga ciki abin da yake gargaɗin mu min ittikhadhil juhali ru'asa, shine zaɓen jahili ya zama shugaba yana da haɗari ma aƙidar musulmai, babu ko shakka. Duk inda aka ce ma jahili ya zama shugaban mutane, to babu shakka sai ya yi illa ma addinin waɗannan mutanen. Shine abin da manzon Allah yake karantar da mu. Allah ka tsare mu. To wannan hadisin la shakka ba shi kadai ba ne, ba Abdullahi bin Amrin kadai ya rawaito ba, akwai Abu Huraira shi ma ya rawaito hadisin, shine mutum na biyu. Kamar misali a riwayar Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ƙarabar zamanu, lokaci zai yi ta wato matsewa, lokaci zai dinga matsewa. Maimakon awa 24 yake yin kwana guda, sai Allah ya ɗebe albarkan wannan waɗannan awoyin, sai ka ga kamar kwana guda bai wuce awa 20 ba. Haka Allah zai ringa matsa lokaci, ana ɗebe albarkan zamani. Sai mazan Allah ya ce wa yuqbadul ilmu, kuma la shakka za a ɗauke ilimi. Idan annabi ya ce ilimi ba kowane iri ba, yana nufin ilimin addini. Manzon Allah ya ce za a ɗauke. Wa tazharul fitan, kuma fitintinu za su bayyana a tsakanin musulmai, fitintinu tsakanin musulmi da musulmi, kashe-kashe. Wa yulqa shuhhu, sannan za a jeho mako ga duniya. Zamanin da babu mako, amma za ka ga musulmai suna da mako, matsanancin rowa. Sai manzon Allah ya ce wa yakthurul haraju, kuma ya mutsi zai yi yawa. Wannan duka annabi ya faɗa. Sahabai suke cewa manzon Allah mal haraju, menene ya mutsi? Kali sai manzon Allah ya ce alqatlu, kashe-kashe zai yawa a tsakanin musulmai. Hadisin shi ma yana Sahihul Bukhari, ya babu ma qila fi zalazili wal ayati, hadisi na 1036. Yana Sahihu Muslim, babu raf'il ilmi. Al-Imam Muslim shi kam ya koro hadisan sahabban duka a babi guda, inda yake cewa babu raf'il ilmi wa qabdihi wa zuhuril jahali wal fitan. Yana cewa lallai Allah zai ɗauke ilimi a ƙarshen zamani, za a ɗauke, za a karɓe, don ya kawo kalma guda raf'u wal qabdu, za a ɗauke ilimi, za a damƙe ilimin, kuma jahilci zai bayyana, fitintunu za su yi yawa fi akhir zamani. Shine hadisin 157. Kaga hadisin Abu Huraira da hadisin da muka karanta dukkansu suna Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. To wannan kaga ya tabbatar da abin da ya zo a hadisin Abdullahi bin Amrin. Sai mutum na uku da na huɗu wanda yana Sahihu Muslim, hadisi na 2672. Shi kuma akwai wani tabi'i da ake kiransa Abu Wa'il. Abu Wa'il alkuniyarsa kenan, amma sunan shi Shaqiqu bin Salama. Shaqiqu bin Salama babban tabi'i ne, yana cikin almajiran Abdullahi bin Mas'ud. Yake cewa kuntu jalisan ma'a Abdullahi bin Mas'ud wa Abi Musa, ina zaune da sahabbai mutum biyu. Kaga wannan ma ya auku ne bayan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shaqiqu bin Salama yake ba da labari akwai lokacin da majalisi ya haɗa sahabbai biyu, Abdullahi bin Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari. Waɗannan sahabbai faƙala, su biyu gaba ɗaya suka tabbatar, ƙala Rasulullah, suka ce manzon Allah ya ce inna baina yadayi sa'ati ayyaman, a gab da sa'ar ƙarshen duniya akwai wasu kwanaki yurfa'u fi hal ilmu, za a ɗauke ilimi a cikinsu. Haka annabi ya faɗa. Kaga hadisin Abdullahi bin Mas'ud da Abu Musa, dukkansu su biyu sun tabbatar da wannan hadisin a majalisi guda. Wa yanzu fi hal jahalu, kuma jahilci zai sauko. Wannan ya nuna cewar jahilcin da za a samu a ƙarshen zamani ya fi duk wani jahilci da aka samu a baya A doron ƙasa. Shi sa manzon Allah ya ce yanzilu fihi al, jahilci zai sauko a cikinsa. To sai annabi ya ce wa yakthuru fihi al-haraju, ya mutsi zai yawa. Sai annabi ya fassara al-haraju ya ce wal haraju al-qatlu, ya mutsi kuwa shine kashe-kashe. To shi ma hadisin waɗannan sahabbai mutum biyu, Abdullahi bin Mas'ud da Abu Musa, shi ma mutafaqun alai, yana Sahihul Bukhari babu zuhuril fitan hadisin 762, yana Sahihu Muslim babu raf'il ilmi hadisi na 2672. Illa dai a riwaya ta al-Imam Muslim yurfa'u fiha al-ilmu, za a ɗauke ilimi a cikin waɗannan kwanaki na ƙarshen duniya, wa yanzilu fiha al-jahlu, kuma jahilci zai sauko. Kaga mun samu sahabban manzon Allah mutum huɗu waɗanda sun tabbatar annabi ya faɗa Allah zai ɗauke ilimin addini daga doron ƙasa. Allah kar ka nuna mana zamanin. Mutum na biyar shine Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Anas yake ce ma almajiransa, ala uhaddisukum hadithan sami'tuhu min rasulillah, ba kwa son in karanta muku wani hadisi da na ji shi daga manzon Allah? La yuhaddisukum ahadun ba'di, shi wannan hadisin a bayana babu wanda zai sake baku labarinsa, ji Anas. Kaga Anas ya san ma ilimin da an riga an karantar da tabi'ai, ya kuma san ilimin da ba a karantar da su ba. Shine Anas ya ce, ko kuna so in ba ku labarin wani hadisi da na ji daga manzon Allah, in ban da ni babu wanda kuma zai iya karanta muku wannan hadisin? Saboda Anas yana daga cikin sahabbai da suka rasu a ƙarshe, su ne ƙarshen rasuwa, Allah ya ƙara musu yarda. Ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min ashrati sa'a, lalle yana daga cikin alamomin sa'ar ƙarshen duniya, an yurfa'al ilmu, za a ɗauke ilimi, wa yadhhara al-jahlu, kuma jahilci zai bayyana. Idan aka ce yadhhara, zai yi rinjaye ta inda za a wayi gari kusan dukkan mutane jahilai ne. Wa yafshu riba, zina za ta warwatsu. Wa yushrabul khamru, za a sha giya. Wa yadhhabar rijalu, maza za su ƙare. Wa tabqan nisa'u, mata za su saura. Za a wayi gari Allah subhanahu wa ta'ala zai rage halittar maza. Da an yi haihuwa sai ka ji an ce mace aka samu, idan an yi haihuwa sai a ce mace aka samu, har a wayi gari mazan sun ƙare. Sai manzon Allah yake cewa hatta ya kuna 50 imra'a qayyimu wahidu, sai an waye gari mata 50 mutum ɗaya ke biya musu buƙata. Wanda za ka ɗauka kamar ko mata 50 mutum ɗaya zai tara da su, a'a, ba haka ake nufi ba. Za a samu auri saki saboda taimaka ma waɗannan matan. Ya auri wannan ya sake ta, ya auri wannan ya sake ta, sai ya yi mata guda 50. Saboda me? Saboda waɗannan matan babu mai auren su. Manzon Allah yake ba da wannan labari. Ka san ku maganar manzon Allah gaskiya ce. Allah ka tsare mu. To hadisin yana Sahihu Muslim, babu raf'il ilmi wa qabdihi, wanda al-Imam Muslim ya jera su gaba ɗayan su waɗannan hadisan. Akwai lafazin da ya zo min ashrati sa'a an yurfa al-ilmu, yana daga alamar sa'ar ƙarshen duniya za a ɗauke ilimi, wa yasbutal jahlu, kuma jahilci zai tabbata, wa yushrabal khamru, za a koma shan giya, wa yazhara zina, zina za ta rinjaya. Akwai lafazin da ya zo min ashrati sa'a an yaqilla ilmu, wannan lafazi ya zo ilimi zai yi kaɗan maimakon za a ɗauke shi. Kaga yana gwada da kaɗan da kaɗan har dai a waye gari babu. Wa yadhhara al-jahlu, sai jahilci ya rinjaya. To hadisin Anas bin Malik yana Sahihul Bukhari, babu raf'il ilmi wa zuhuril jahli, hadisin 81, kuma yana Sahihu Muslim, shine hadisi na 2671. To waɗannan hadisai da muka karanta gaba ɗayansu sun inganta daga manzon Allah. To don haka babu makawa ilimin addini za a ɗauke shi a ƙarshen zamani. Wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna.
Saboda duk mai aƙida sunna baya ƙaryata hadisin manzon Allah, bare hadisin da ya zo muttafaqun alai, hadisin zai zo ta riwayan sahabbai daban-daban, ba mutum ɗaya ba. Annabi ya faɗa kuma abu ne wanda zai tabbata. To inda kawai aka samu mushkila guda ɗaya ne, kamar wannan ya zo ta bayanin malamai waɗanda suka sharhin hadisin nan, misalin su shine al-Imam Nawawi yake cewa hadha al-hadisi yubayyinu anna murada bi qabd al-ilmi fi al-ahadisi laysa huwa mahwuhu min suduri huffadhihi. In ka dubi hadisin da muka karanta a wannan littafin, ai kaji annabi ya faɗa, manzon Allah yake cewa shi Allah baya ɗauke ilimi ta hanyar fisgewa daga mutane, sai dai ta yaya Allah yake ɗauke ilimi daga doron ƙasa? Ta karɓan ran mai ilimin. Idan aka karɓi ran malami, ai an gama da ilimi, saboda malamin ya tashi mutuwa ba zai bar harafi guda ba, duk abin da ya sani yake tafiya da abin shi. Kuma ba a cewa babana malam ne, a'a, to gwamma ka nemi ilimin tun yana da rai. In ya tashi mutuwa ba a gadon ilimi. Don haka kaga abin da annabi yake faɗa shine a wannan hadisin kenan, manzon Allah yana nuna mana cewar babu makawa za a ɗauke ilimin addini a ƙarshen zamani. Ta yaya za a ɗauke? Sai annabi ya ce ta karɓan rayukan malamai. Walakin ma'anahu annahu ya mutu hamalatuhu, ma'anarsa shine masu ilimin yau da gobe za su ringa mutuwa, wa yattakhidhu nasu juhalan, sai a waye gari mutane suna riƙon jahilai, ya hukumuna bi jahalatihim, waɗannan jahilai suna hukunci da jahilci, fayudilluna wa yadilluna, su sun ɓata sannan sun ɓatar da mutane. To kaga kenan mun samu hujja akan cewar Allah zai ɗauke ilimi. Ta yaya zai ɗauke ilimin? Ta karɓan rayukan mutane. To amma ba shakka cewar Allah zai ɗauke ilimin shi kansa ya samu dalilai. Akwai dalilai da aka samu, kamar misali dalilai kashi biyu. Na ɗaya, wannan ya zo ta fatawar Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi bin Mas'ud kaga yana cikin waɗanda suka ruwaito wancan riwayoyin da muka karanta. Kamar misali hadisin Shaqiq bin Salama wanda yake cewa Abdullahi bin Mas'ud da Abu Musa sun ruwaito annabi yana cewa inna baina yaday sa'ati ayyaman yurfa'u fiha al-ilmu, za a ɗauke ilimi. Ta Abdullahi bin Mas'ud ba shakka ba karo ɗaya ba a majalisinsa ya yi fatawar cewa Allah zai ɗauke ilimi dare ɗaya. Kaga ba ma wai ta hanyar kashe malaman ba, don an samu riwayoyi daga almajiransa waɗanda suke nuna haka. Na ɗaya, akwai ranar da Abdullahi bin Mas'ud yake ce ma almajiransa, aksiru ziyarata hadhal baiti, ina ba ku shawara ku yawaita zuwa Ka'aba, ku yawaita ziyarar Makka, ko dai umra ko hajji, ku yi, ku dinga yi, ku yawaita, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Kaga kenan duk mutumin da zai ce maka umra ko hajji yana da adadi, wannan mutumin bai ma san sunnar Manzon Allah ba. Ai abin da ake so da kai ka yawaita ne kawai abin da manzon Allah ya faɗa, kuma annabi ya kwaɗaitar, har ma annabi yake cewa duk mutumin da yake bin bayan umra da hajji, ya bi bayan hajji da umra, yana yin haka, to ya yi ban kwana da zunubi sannan kuma da talauci. Waɗannan abubuwa guda biyu Allah yana raba ka da shi idan kana yawaita zuwa umra da hajji. To shi Abdullahi bin Mas'ud yake cewa almajiransa, aksiru ziyarata hazal baiti qabla an yurfa'a, ku yawaita ziyaran wannan ɗakin na Ka'aba kafin Allah ya ɗauke shi. In ji Abdullahi bin Mas'ud, kafin Allah ya ɗauke Ka'aba ɗin kanta. Wa yansan nasu makanahu, ba ma ɗauke Ka'aba ba sai an kai lokacin da wurin Ka'aban ma an manta shi. In ji Abdullahi ɗan Mas'ud, ya ce gurin da ma Ka'abar take sai an manta shi, ko babu shakka gaskiya ne. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa aksiru tilawatal Qur'an, kuma ku yawaita tilawar Alqur'ani qabla an yurfa'a, kafin a ɗauke shi. To kaga kenan da Ka'aba da Alqur'ani, domin shi wancan hadisi annabi ya ce Allah zai ɗauke ilimi.
To shi ko Abdullahi bin Mas'ud yana gaya mana ma ainihin masomin ilimin musulmai ai alqur'ani ne. To Allah zai ɗauki alqur'ani. Wannan zaka gani a tafsirin al-Imam al-Qurtubi ya kawo shi. Sannan na biyu akwai riwayar da almajiran suke bayarwa, wannan kuma zaka gani a Sunanu Darimi, Sunanu Darimi hadisi na 3209. Abdullahi bin Mas'ud ya ce la yusrayanna ala alqur'ani zata laila, babu shakka za a ɗauki alƙur'ani a dare ɗaya. Idan Allah ya ɗauki alƙur'anin nan, fala yutraku ayatun fi mushafin, ba za a bar aya guda a cikin littafin alƙur'ani ba. Wato ba wai littafin alƙur'anin kan ne za ka je ka buɗe, za ka ɗauka ka ga babu shi ba, a'a, za ka ɗauki alƙur'anin amma in ka buɗe za ka ga ba komai a ciki. Duk rubutun alƙur'ani da yake duniya Allah zai goge shi. Haka Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, fala yutraku ayatun fi mushafin, ba za a bar aya guda a cikin littafi a rubuce ba, wala fi qalbi ahadin, ko kuma a zuciyar wani ɗan adam, illa rufi'at, face Allah ya ɗauke. Saboda haka in ma kana ganin kai mahaddaci ne, za a waye gari ko bismillah ba za ka tuna ba, gaba ɗaya Allah ya ɗauke. Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan. Kuma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya tabbatar da isnadin wannan hadisin ya inganta, yana mujallar na 13 shafi na 19, babu shakka. Al-Imam Shaukani a tafsirin Fathul Qadir yana juz'i na 3 shafin 366 ya ce ruwiya anhu hadha min turuqin, hanyoyin da aka ruwaito wannan daga Abdullahi bin Mas'ud suna da ɗimbin yawa. Wato almajiransa ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, almajiran Abdullahi bin Mas'ud waɗanda suka tabbatar Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan suna da yawa. Shine sai ya ce wa sahihu anna hadha, shine sai al-Imam Shaukani ya ce to abin da ya inganta, wato cewar Allah zai ɗauke Ka'aba, wannan babu makawa, za a kai zamanin da babu Ka'aba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wurin Ka'aban ma sai an manta. To shine sai al-Imam Shaukani ya ce wannan babu shakka ya tabbata. To amma yaushe ne? Sai ya ce to kharabul bait, rusa Ka'aban ba a san game da shi ɗauki alƙur'ani wannan zai taho a bayan haka, amma rusa Ka'aba inna ma yakunu ba'da mauti Isa alaihi salam. Aqidar Ahlus sunna ita ce Annabi Isa zai dawo alaihi salatu wassalam. Idan Annabi Isa ya zo ya gama karantarwansa kuma ya rasu, Annabi Isa zai zo ya karantar kuma ya rasu. To bayan Annabi Isa ya rasu, duniya ta yi kyau, daga baya shine za a samu lalacewar al'amura ta inda za ta kai ga Ka'abar kanta sai an rusa. Kaga kenan abin zai zo ne bayan saukan Annabi Isa alaihi salam, wanda ta bayanin al-Imam Shaukani. To wannan riwaya ta biyu kenan ta almajiran Abdullahi bin Mas'ud. Na uku, almajiran Abdullahi bin Mas'ud suke cewa akwai ranar da Abdullahi bin Mas'ud ya ce aksiru tilawatal Qur'an qabla an yurfa'a. Kaga Abdullahi bin Mas'ud ya yawaita faɗin wannan maganar, ku yawaita karanta alqur'ani kafin a ɗauke shi. Sai almajiran suka ce a'a, hadhihi almasahifu turfa'u, ya kai dan Mas'ud, waɗannan alƙur'anan da ke rubuce za a ɗauke su? Fa kaifa bima fi sudurir rijali, to idan an ɗauke su ina kuma ga haddar da take cikin ƙirazan maza, ƙirazan mutane? Kala sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce nan ma ba za a bar shi ba. Yusra alaihi laylan, za a ɗauki alƙur'ani a dare ɗaya. Fa yusbihuna minhu fuqara'a, mutane za su waye gari mabukatan alƙur'ani, babu alƙur'ani. Wayan sauna, sai an kai ga mutane sun manta cewar la ilaha illallah. Don haka yaya za a yi rayuwa? Ya ce wa ya ƙa'una fi ƙauli jahiliya wa ash'arihim, kamar yadda da can rayuwa take kafin zuwan manzon Allah. Domin a zamanin jahiliya, mutanen jahiliya suna ɗaukan mawaƙa, waƙa ita ce hanyar rayuwa ta mutane. Saboda kamar yadda ka san a yanzu za ka ba da misali da ayar Alƙur'ani, ai Allah ya ce kaza.
To mutanen jahiliya ce ai mawaƙi kaza ya ce kaza. To da Allah ya kawo Annabi Muhammad sai magana ta ɓaci gaba ɗaya, batun mawaƙa ya ɓace, wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. To daga nan Alƙur'ani ya cike gurbi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce to idan Allah ya ɗauki Alƙur'ani za a koma wancan rayuwa irin ta jahiliya. To wannan lokaci mutane ba za su ja aya ta Alƙur'ani a bada misali da ita ba, sai dai maganar mawaƙa. Sai ce wa zalika hina yaqa'u alaihimul qawlu. Ai Allah ya faɗa akwai wata kalma da Allah zai faɗa wanda ita ce kalmar hukuncin Allah game da ƙarewar duniya. Wannan ba shakka bayanin ya zo a cikin aya ta 82 ta suratul Naml, domin Allah ya ce wa idza waqa'a alqawlu alaihim. Me ake nufi da alqawlu? Shine maganar Allah ta ƙarewar duniya, hukuncin da Allah zai yi cewa yanzu duniya ta zo ƙarshe. Idan Allah ya wannan hukuncin, Abdullahi bin Mas'ud ya ce to a lokacin ne abin zai faru. To kaga wannan ma ya samu shaidar almajiran Abdullahi bin Mas'ud. Sannan na huɗu bayan maganganun Abdullahi bin Mas'ud akwai hadisin Anas bin Malik. Hadisin Anas bin Malik wanda yake ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma tafqiduna min dinikumul amana. Kaga ya gwada addinin gaba ɗaya za mu rasa shi, domin idan aka ce za a rasa ilimi, za a ɗauke shi, kaga addinin kenan gaba ɗaya za a rasa shi. To a hadisin Anas Annabi ya ce abu na farko wanda za mu fara rasawa, abu na farko, manzon Allah ya ce al'amana, ita ce amana. Kuma in ka lura a yanzu haka mun fara rasa ta a yanzu haka. Manzon Allah ya ce abu na farko da za a fara rasawa ita ce amana. Sai manzon Allah ya ce wa akhiru ma tafqiduna as-salatu, na ƙarshen abin da za ku rasa ita ce sallah. Kaga kenan sallah za ta yi albarka. Duk lalacewan al'amari za ka ga mutane suna sallah. Kuma in ka lura haka ne, yanzu ɗan fashi ma sai ka ga yana sallah, ko ba haka ba ne? Azzalimi ya yi sallah, fasiki ya yi sallah, fajiri ya yi sallah, amma zuciyarsa babu tsoron Allah, babu amana. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1739. Abu na farko da za mu rasa ita ce amana, kuma babu shakka haka ne. Don haka za ka ga ko sallah ake, liman mutanen sahun gaba inda wayarsa za ta faɗi su za su fara ɗaukewa, na sahun gaba wanda su ne ake ganin masu tsoron Allah. Allah ka tsare mana imani. To Abdullahi bin Mas'udu shi ma ya tabbatar kamar yadda ya zo a hadisin Anas bin Malik. Abdullahi bin Mas'ud yake gaya wa almajiransa ya ce awwalu ma tafqiduna min dinikum al-amana, abu na farko da za ku rasa ga addininku ita ce amana. Wa akhiru ma yabqa min dinikum as-salatu, abu na ƙarshen da zai saura ga addininku ita ce sallah. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce wala yusalliyanna qaumun la khalaqa lahum, wallahi zaka ga mutane suna sallah waɗanda ba su da rabon aljanna a kiyama, ba su ma da rabo na aljanna a kiyama, amma za ka ga suna sallah. Saboda haka ashe sallah ba wata alama ce take nuna tsirarka ba, halinka ya fi nuna makomarka a kiyama fiye da sallarka. Tunda amana tana gaba da sallah, amana tana gaba da ita. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce wala yanzi anna qaumun min baini azhurikum qalu ya Aba Abdurrahman alasna naqra'u alquran wa qad asbatnahu fi masahifina. Ya kai baban Abdurrahman, gashi muna karanta alqur'ani, gashi mun rubuta shi a cikin littafai, to ya za a yi a ce a lokaci guda mun rasa wannan ilimi? Sai ya ce yusra alal qur'ani, za a ɗauki alqur'ani a dare ɗaya, lailan fa yuzhabu bihi min ajwafir rijali. Allah zai cire alqur'anin daga cikunan mutane, daga zukatan mutane da haddan da suka yi, Allah zai ƙwace. Fala yabqa fil ardi minhu shay'un. Abdullahi bin Mas'ud ya ce kai a duk duniya ba abin da zai saura na alqur'ani, gaba ɗaya Allah ya ɗauke. Idan aka ce minhu, ko da harafi guda ne na alqur'ani ba za ka samu ba.
To wannan ya zo a Kitabul Musannaf na Al-Hafiz Abdulrazzaq, hadisi na 5981. Akwai riwaya da yake cewa la yabqa fi mushafin minhu shay'un wa yusbihu an-nasu fuqara kal baha'im. Mutane za su wayi gari masu buƙatar ilimi babu, rayuwar zaka ga ta zama irin ta dabbobi. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya karanta aya ta 86 ta Suratul Isra'i, wala in shi'ina lanazhabanna billadhi auhayna ilayka thumma la tajidu laka bihi alaina wakila. Allah yake ce ma Annabi Muhammad, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda mun so da mun ɗauke duk wahayin da muka yi maka. Allah ya ce ma Annabi, kaga kenan kar ka ɗauka wai kai a yanzu saboda kana da ƙarfin hadda Allah ba zai iya ƙwace haddan ba. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, inda mun so da za mu ɗauke wahayin da muka maka gaba ɗaya. Annabi ya nemi wahayin a ƙwaƙwalwarsa ya rasa. Ce sun malata ji laka bihi alaina wakila, ba ka da wakilin kuma da zai nemo wannan ɗin a gurinmu. Abdullahi ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 13, shafi na 16, ya ce sanaduhu sahihun mawqufun. Wannan ma ya tabbatar da cewa ya inganta daga Abdullahi bin Mas'ud. So waɗannan maganganun Abdullahi bin Mas'ud babu makawa sun tabbata, Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar. So kaga sai mun samu dalili daga sahabin Annabi akan cewar Allah zai ɗauke ilimi a dare ɗaya. Kaga akasin wancan hadisin muka karanta kenan. To bayan wannan akwai kuma hadisi na biyu, shine hadisin Huzaifatu bin Yaman. Shi ma ya ruwaito hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya durusul islamu kama ya durusu washiyu thawbi. Yau da gobe musulunci zai tsufa yanda kasan tufafi yake tsufa. Wato kamar yadda kasan in ka sa tufafi yau, ka sa gobe, ka sa jibi, tsufa yake har a waye gari ya zama tsumma. Manzon Allah ya ce to haka Islam, haka Annabi ya kira shi, Islam da kake gani haka zai riƙa koɗewa, yana koɗewa, yana tsufa har ya zama kamar tsumma. Manzon Allah sai ya ce thumma la yudra ma siyamun wala sadaqa. Sai an kai lokacin da babu ɗan adam a duniya da ya san menene azumi, meye sadaka, wala nusukun, menene aikin hajji, babu wanda ya sani. Sai manzon Allah ya ce wa yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi laila, a dare ɗaya Allah zai ɗauke littafinsa. Fala yabqa fil ardi minhu ayatun, babu aya ɗaya da za ta saura a doron ƙasa. To kaga an samu wata hujja har yanzu bayan maganar Abdullahi bin Mas'ud, ga hadisin Huzaifatu bin Yaman wanda ya tabbatar daga manzon Allah. Wannan ya tabbata, Annabi ya ce Allah zai ɗauki Alkur'ani a dare guda, ba za a bar aya ɗaya a doron ƙasa ba. Wa ya baka tawa'ifu minan nasi, amma kuma duk da haka za a samu wasu mutane, ash-shaykhul kabir wal ajuzul kabira. Manzon Allah ya ce za ka ga tsoho tukub, ka ga tsohuwa tukub. Me addinin ku? Ya kulu ne ce adrakna aba ana ala hadhihi kalima. To mu ba mu san addinin mu ba, amma dai mun tarar da iyayenmu suna riƙe da wata kalma, la ilaha illallah, fa nahnu naquluha. To wannan sai muka ɗauka shine addinin mu, don haka muna faɗa mu ma. Me addinin ku? Ce to iyayenmu dai mun samu suna cewa la ilaha illallah, shikenan, amma fa ba maganar sallah, azumi, Annabi ya ce duk an manta. Lokacin da Huzaifa ya karanta da ya iso nan, sai Silatu bin Zufar al-Kufi, wani babban tabi'i, babban tabi'i ne, malami ne wanda ya karatu wajen sahabbai da yawa, ana ce mai Silatu bin Zufar al-Kufi. Sai yana zaune a gurin a majalisin Huzaifa, sai ya ce wa matuguni anhum la ilaha illallah, in dai abin da Annabi ya faɗa ne, an manta sallah, an manta zakka, an manta hajji, an manta komi, azumi, ce wannan kalmar la ilaha illallah ba za ta amfane su ba. Wa hum la yadruna ma siyamun wala sadaqatun wala nusukun. Fa a'rada anhu Huzaifa. Ya faɗa ne saboda ko Huzaifa zai yi korafi, saboda haka da ya faɗa Huzaifa sai kau da kai kamar bai ji shi ba. Sai da ya maimaita sau uku, ya ɗaga murya Yace ni dai a fahimta ta la ilaha illallah ba zai amfane su ba, tunda har ma ba san meye sallah, meye azumi, meye hajji ba. Da ya faɗa sau uku, sai Huzaifa ya ce ya silatu hiya tunjihim, hiya tunjihim, hiya tunjihim. Ya ce ya kai sila, la ilaha illallah ɗin nan za ta tserar da su a ranar tashin kiyama. Sai da Huzaifa ya maimaita sau uku, saboda Allah bai zalunci misƙala zarra. Duk mutumin da ya yi abu mai kyau, komi ƙanƙantansa, Allah sai ya biya shi. In ka dubi Fathul Bari na Ibn Hajar ya inganta haka nan, kuma hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 87. To in ka dubi waɗannan hadisai da muka karanta kashi biyu, sai ya zama kamar suna karo da juna. Hadisin da muka karanta na farko, hadisin Abdullahi bin Amrin, ya tabbatar da cewa Allah bai karɓan ilimi ta hanyar fisgewa daga mutane. Allah yana karɓi ilimi ne ta hanyar karɓan rayukan maluma. To sai kuma gashi mun samu riwaya ta biyu wanda take nuna cewar lallai Allah yakan fisge ilimin a dare ɗaya. Domin waɗannan riwayoyi da muka karanta, abin da suka nuna kenan: hadisin Abdullahi bin Masud, hadisin Anas, hadisin Huzaifa, kuma waɗannan hadisai sun inganta daga manzon Allah. Akwai malaman da suka yi ta ƙoƙarin su haɗa kan waɗannan hadisai kashi biyu, kamar Ibnu Taymiyya a Majmu'u Fatawa, mujalla na 3, shafin 198, ya ce kaga in ka dubi hadisin Abdullahi bin Amrin, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nasi, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi ulama. Hadisin Abdullahi bin Amrin, annabi ya ce Allah yana karɓe ilimi ta wace hanya? Ta hanyar karɓe rayukan malamai. Cewar hadisu mashhurun, wannan hadisin ya shahara fi sihahi, saboda duk manyan littafai ingantattu sun ruwaito min hadisi Abdullahi bin Amr an nabi. To sai ya ce fa in kila, to ga kuma abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa: yasri alal Qur'an fala yabqa fil masahif minhu aya. Allah zai ɗauki Alqur'ani a dare ɗaya, ba za a samu aya guda da ta saura ba, wala fi suduri minhu aya. Sai ce wa hadha yunaqidu hadha, sai ka ɗauka wannan yana warware wancan. Sai Ibn Taymiyya ya ce laisa kadhalika, ba haka ba ne. Fa inna qabdal ilmi laysa qabdal qur'ani. Kaga kenan ilimi da ake magana ya bambanta da Alqur'ani. Idan aka ce Alqur'ani littafi ne mai albarka, babu shakka shine masomin ilimin, amma Alƙur'ani ne ilimin da Allah zai ɗauke shi a dare ɗaya. Banda Alƙur'ani fa, sauran nau'ukan ilimin da kaɗan da kaɗan suke ɓacewa, amma shi Alƙur'ani za a wayi gari babu shi. To idan ko za a ɗauke Alƙur'ani, kai ma ka san sunnar Manzon Allah ba za ta tsaya ba, saboda tare suke. Don haka Alƙur'ani shine wanda za a neme shi a rasa shi. Ya ce fa bayyana anna majarrada baqa'i hifdhil kitab la yujibu hadha al-ilm, la siyama anna al-Qur'an yaqra'uhu al-munafiq wal mu'min. Yace idan ka lura, ba abin mamaki ba ne a ce Allah ya karɓi rayukan malamai sai ya bar rayukan mahaddata, amma mahaddatan da ba su da ilimin Alƙur'ani. Ya haddace Alƙur'anin amma bai san meye ilimin Alƙur'anin ba, wanda kuma babu shakka haka ne, domin Ibn Taymiyya ya ce ai in ka dubi Alƙur'ani, munafiki yana haddansa, mumini yana haddansa. Za ka samu munafiki ya haddace Alƙur'ani, mumini ya haddace Alƙur'ani. Ya qara'uhul ummi alladhi la ya'lamu alkitaba illa amani. Za ka ga mahaddacin Alƙur'ani ya san Alƙur'anin, amma inda za ka nemi fassara gurinsa ba zai gaya maka komi ba. Shi yasa Alhassan al-Basri yake cewa al-ilmu ilmani, ilimi kashi biyu ne: ilmun fil qalbi, akwai ilimin da yake cikin zuciya, wa ilmun alal lisani, kuma akwai ilimin da yake kan harshe kurum. Fa ilmul qalbi, ilimin da yake cikin zuciya, huwal ilmun nafi'u, shine ilimin da yake amfani. Wa ilmul lisani, ilimin da yake kan harshe, saboda haka da an taba shi zai sauke Alqur'ani gaba ɗayansa. Kaga ilimin harshe kenan. To wannan ne annabi yake cewa hujjatullahi ala ibadihi, hujja ce ta Allah akan bayi, wanda manzon Allah yake cewa alquran hujjatul laka aw alayka.
Fa idza qabada Allahu al-ulama, idan Allah ya karɓi masana, idan an ce masana ba wai ana nufin mahaddatan alqur'ani ba, waɗanda sun san alqur'ani, sun san hadisin manzon Allah, sun san ilimin shari'a, idan Allah yana karɓan su, yana karɓan su, baqiya man yaqra'ul qur'ana bila ilmin. Su waye da saura a duniya? Masu karatun alqur'ani babu ilimi, suna da haddan alqur'ani amma ba ilimi. Fa yasri alaihi min masahifi was suduri, ana nan ana nan, tunda akwai mahaddatan alqur'ani amma ba su da ilimin shi, kaga ba su da qur'ani kenan, bai samu mahalli ba. To a dare ɗaya sai Allah ya ɗauke wannan ilimin kuma daga waɗannan mahaddatan ma da suka saura. To za ka gani a Majmu'u Fatawa, mujallar na 3, shafin 174, ba shakka abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa haka ne. Fa innahu yasri bihi fi akhir zamani min al-masahifi was suduri. Kaga kenan yanda Allah yake ɗauke ilimi kashi biyu ne. Na ɗaya, Allah yana ɗauke asalin ilimin addini ta karɓan malamai waɗanda sun san alkur'ani, sun san hadisin manzon Allah. Yau da gobe ana ɗauka, ana ɗauka, amma alkur'anin yana nan. To sai ɗauke ilimi na biyu shine alkur'anin kansa, wanda akwai ranar da kuma Allah zai ɗauke shi daga ƙiraza. Fala yabqa fi suduri minhu kalima wala fil masahif minhu harfun. To wannan hadisi guda kenan wanda yake nuna maka bambancin ilimin addini da sauran nau'ukan ilimi. To sai hadisi na ƙarshe da ya kawo a babin mu karanta shi kuma. Wannan hadisin fa yana nuna maka bambancin ilimin addini da sauran nau'ukan ilimi, domin ilimin addini yana da albarka. Wannan albarkansa ya tabbata daga bakin manzon Allah. To kaga ba za ka samu wani ilimi da ya samu irin wannan shaida ba sai ilimin addini. Wato ya kawo mana wannan ne saboda ya zaburar da mu, duk ilimin da muke da shi kar mu ɗauka ya wadace mu. Mu yi ƙoƙari mu nemi ilimin addini, gwargwadon abin da ka samu, gwargwadon albarkan da kake samu daga wurin Allah. Allah ka samu iya. Ya ce wa fi Sahihi Muslim, hadisi ya zo a Sahihu Muslim, yana kitabu zikiri wa du'a, babu fadlil ijtima'i ala tilawatil Qur'an, hadisi na 2699. Ya ce min hadisi Abi Huraira. Wannan ya zo ta hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. An nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan, duk wanda ya kawar da damuwa, wata damuwa daga mumini, min kurabi duniya, daga damuwoyin duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan, Allah zai kawar masa da wata damuwa, min kurabi yawmil qiyamati, daga cikin damuwoyi na ranar kiyama. Kaga kenan ana kwadaita da mu riƙa taimakawa musulmai. Idan mutum ya shiga cikin damuwa, in kana da hanyar da za ka raba shi da wannan damuwar, ka raba shi da ita. Manzon Allah ya ce kai ma a ranar kiyama Allah zai raba ka da wata babbar damuwa. Sai manzon Allah ya ce wa man yassara ala mu'sirin, wanda ya sassauta bashi ga mutumin da ya shiga tsanani, shine mutumin da al-mu'sir shine wanda ya kasa biyan bashi. Wannan fassara guda kenan. Mutum ne kana bin sa bashi, abu ya gagara, sai ka sassauta. Yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah zai sassauta maka daga duniya har zuwa lahira. Kaga sakamako kashi biyu, za ka samu sauƙi a nan duniya, haka nan ma a lahira. Wa man satara musliman, wanda ya suturta musulmi, satarahu Allahu fi duniya wal akhirah, Allah zai mai sutura a nan duniya da lahira. Wannan ita ma ta samu fassara kashi biyu. Suturta musulmi shine rufe asirin shi, kaga sirrinsa, kaga aibun da duniya bata sani ba, amma da ka gani sai ka ɓoye, baka gaya ma kowa ba. To tun da ka rufe asirin shi, don sirri ne, tun da wani bai sani ba, to kai ma Allah zai rufe naka asirin a nan duniya da lahira. Wannan fassara guda kenan. Fassara ta biyu, idan ka suturta al'auran musulmi, kar misali ka ɗauki tufafi ka ba wa musulmi sadaka, wannan tufafi da ka bayar a dalilinsa kai ma Allah zai rufa maka al'aura nan duniya da lahira. To sai annabi ya dunkula ka'idar, ya dunkula maganar wuri guda, don in ka dubi duk bayanin da ya ɗauko daga farko zuwa nan, Ya shiga wannan ka'idar wallahu fi aunil abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wannan shine duk gaba ɗaya hadisin abin da annabi ke karantarwa kenan. Allah yana cikin taimakon bawa idan bawa yana cikin taimakon ɗan uwansa. Kaga ya ɗauke duk bayanin da ya zo a baya, da wanda ya suturta musulmi, da wanda ya kawar da damuwa daga musulmi, ai kaga duk yana cikin wallahu fi aunil abdi. In dai ka taimaki ɗan uwa musulmi, to Allah zai taimake ka. Allah ka samu iya. To sai annabi ya kawo magana ta ƙarshe. Wannan magana farko ne game da mu'amala tsakanin musulmi da musulmi. Magana ta ƙarshe, don hadisin ya ɗauki sassa biyu. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, wanda ya shiga wata hanya saboda neman ilimi na addini, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sawwaƙe mar wata hanyar zuwa aljanna a dalilin wannan. To kaga tunda an ce wata hanya, don haka inda za ka ɗauki littafi ka je masallaci saboda ana darasi, ka ɗauki hanyar zuwa neman ilimin addini, an gama. In dai za ka tafi sauraron ilimin addini, to Allah yana daɗa sawwaƙe maka hanyar da za ka shiga aljanna. Kai ba za ka gane ba, amma sai an tashi a lahira za ka gane. Ba ka tafi wajen wa'azi kaza ba, ba ka tafi wajen karatu kaza ba, ba kai san littafi ba, saboda ka dinga ɗan bita kaɗan kaɗan ana koya ma baƙaƙe. To ai waɗannan yunƙurin da kake yi, dalilin su ka samu aljanna, saboda ka nuna ma Allah kana son ka san shi, sai Allah ya ce ni kuma zan gwada maka ina son mai ƙoƙari, saboda haka sai ya baka aljanna. Don haka karkare na yunƙuri na neman ilimin addini, komai ƙanƙantansa, karka yadda ka rena, komai yawan shekarunka. Idan da hali, in ma baka iya haɗa baki ba ne, ka sai littafi alihun ba'un ta'un, ko da sau ɗaya kake karantawa a wata, yunƙurin zuciyarka kullum Allah yake dubawa. In dai akwai yunƙuri, akwai son a san Allah, to shi kuma Allah zai sauwaƙe ma hanyar aljanna. Don wallahi aljanna ba ta samuwa sai ga wanda Allah ya sauwaƙe mishi. Allah ka sauwaƙe mana. To sai annabi ya ce wa majtama'a qaumun fi baitin, babu jama'an da za su haɗu a wani ɗaki min buyutillahi, daga ɗakunan Allah. Me yasa aka ce ɗakunan Allah? Ai ba wai ɗaki ne wanda zatin Allah yake ciki ba. Me yasa aka ce ɗakin Allah? Saboda ɗaki ne wanda babu abin da ake yi a cikinsa sai hidimar da ta shafi Allah. Kaga kenan an danganta ɗakin ga Allah saboda daraja wannan ɗakin. Masallaci kenan. Babu yanda za a yi mutane su haɗu a masallaci, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna bitar littafin Allah a tsakaninsu. Ko dai mutane sun haɗu saboda koyon karatun Alƙur'ani, ko mutane sun haɗu saboda koyon ilimin da aka samu daga Alƙur'ani. Sai Allah, annabi ya ce illa nazalat alaihimus sakina, face nutsuwa tana saukowa a kansu. Duk inda mutum ya tafi masallaci saboda sauraron karatun addini, wallahi babu yadda za a yi bar masallacin nan da asara. Allah zai saukar da nutsuwa gare shi. Wa haffathumul mala'ikatu, mala'iku za su kewaye su. Wa gashiyatuhumur rahama, rahamar Allah za ta mamaye su. Asali a hadisin an samu at-taqdim wa ta'khir, domin asali a hadisin wa gashiyatuhumur rahama, sannan wa haffathumul mala'ika. To amma sai ya juya kalmomin, duk dai ma'ana guda ne. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah zai ambace su a cikin waɗanda suke tare da shi. Don akwai waɗanda ke kusa da Allah, al-muqarrabun, to Allah zai ambace su. Me ake nufi da Allah zai ambace su? Allah zai kira sunanka. Kaga kai baka ka ɗauka kai ba kowa ba ne, ka zo masallaci saboda ka ji karatu, sai Allah a saman al'arshi ya ce wa makusantansa, wane wanda ke zama unguwa kaza, gashi ya tafi masallaci saboda ya samu ilimi game da addini na. Allah ya kira sunanka kurum, ka san daraja ce mai girma. Yau ba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba a ce gwamna zai kira sunanka, wannan magana sai an buga a jarida. To bare a ce Allah mahaliccin kowa da komi ya kira sunanka a saman al'arshi, Babu shakka alamar tsira ce. To sai manzon Allah ya ce wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk mutumin da aikinsa ya jinkirta shi a baya, to fa dangantakarsa ba za ta gaggauta shi ba. Wato annabi yana nufin kar ka ɗauka ni ɗan wani ya isa a dalilin haka ka samu tsira a lahira, babu. Ka nemi ilimin sanin Allah, shi zai sa a tsira. Dangantakanka ba ta sa ka samu tsira a ranar tashin kiyama. To kaga wannan hadisin yana tabbatar mana albarkan ilimin addini, wanda ba za ka same shi game da wani nau'in ilimi ba sai ilimin da ya shafi Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka akwai hadisai waɗanda suke tabbatar da albarkan ilimin addini masu ɗimbin yawa. Hadisan suna da yawan gaske, amma wannan yana daga cikin hadisan da suka fi tattaro albarka mai yawa a wuri guda, don kaga a yadda annabi ya faɗa ya haɗa abubuwa da yawa wanda yake nuna falalar mutumin da zai je masallaci saboda sauraron karatu, saboda sauraron ilimin Alkur'ani ko na sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin waɗannan hadisai akwai riwayar da manzon Allah ke cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala muallimin nasi alkhaira. Duk mai karantar da alkhairi, Allah da mala'iku suna mar salati. Akwai hadisin da manzon Allah ke cewa fadlul alimi alal abidi, falalar mai ilimi akan mara ilimi sai bauta, ka fadli ala adnakum. Manzon Allah ya ce kamar bambanci na ne da mabiyina. A ce kamar darajan annabi, a ce annabi da kai daraja kuɗe, ka san ba zai yi ba. To haka darajan mai ilimi da mara ilimi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.